Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Nusi ta tsinci kanta a tarko wanda ɗan wajen Uzunu Ururu, marigayi Uzunu Ururu ya saka mata. A daidai wannan lokaci ɗan marigayin yana ƙoƙarin zuƙe musu izza domin dai ya ƙara shirya kansa a gasa da za ta zo wadda ake so a zaɓi wanda zai maye gurbin Uzunu a matsayin Ashura. A wannan lokaci sai wasu daga cikin wanda suka zo wajen suka fara ja da baya, wasu kuma ƙofa suka nufa da gudu, sai dai kafin su ƙarasa ƙofar ta rufe da kanta ba tare da ƙarin bayani ba. Kalabaris ya ɗaga hannunsa sama ya nuna dubban mutanen da ke cikin ɗaki. Zaren izza baƙi ƙirin mai kama da zaren laidan ya fito daga hannunsa. Zaren ya rabe gida 100 ya shige jikin mutane. Duk wanda zaren ya taɓa sai kaga fatarsa ta tsofe, daga nan sai kaga ya zube a ƙasa a sume ko kuma a mace. Nan da nan mutane suka fara ihu, wasu suna zagin sarkin, wasu kuma suna neman ya yi haƙuri ya cece su. Nusi ta juya gefe ta ga tuni su Uraha sun daɗe da shiga rububi ana gudun neman tsira da su. Wato dai kuɗin da suka karɓa a maimakon ransu yake kenan. Nusi ta cije baki cikin takaici. Akan neman mulki Kalabaris ya aminta ya kashe dubban mutane. Ga dukkan alamu duk inda mutane suke fa halinsu ɗaya, ko suna sama ko suna ƙasa. Nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. A lokacin sai ta fuskanci cewa warin jinin da take ji bayan ta shigo wajen na mutanen da suka mutu ne kafin su zo. Wato dai ba wannan ne karo na farko da sarki Kalabaris ya tara mutane ya kuma zuƙe musu izza a wannan guri ba. Waje ne wanda dai an saba layyan mutane ana kashe su. Nusi ta tafa hannu, jikinta ya hatsa-hatsa kafin ya ɓace baki ɗaya. Saboda hayaniya da guje-gujen mutane babu wanda ya kula da ita. A can nesa da wajen ta bayyana, daga nan tana hango mutum 10 maza da kuma mata guda 3 sun zagaye gidan da suka shiga. Ɗaya daga cikin matan guda 3 Shida ce, wato dai matar da ta gayyato ta. Kamar Nusi ta koma ta kashe wannan mace mai suna Shida, to amma kuma dai ta danne zuciyarta ta fasa. Duk wani abu da za ta yi zai iya tona mata asiri ya sa hukuma ta gano ta. Saboda haka dai ta haƙura ta juya ta tafi tana hango fuskar Urha a cikin ranta da kuma sauran ragowar mata guda 3 da Shida ta haɗa su da ita. A wannan rana dai Nusi wuni ta yi tana zagayen garin, sai a lokacin ta fuskanci reputation 400 fa ba fa ƙaramin kuɗi ba ne a doron ƙasa ta farko. Babu wani abu da ta taya wanda ya wuce reputation 50. Abinci kuwa kowane iri ne baya wuce reputation 1. Bayan tsawon lokaci tana yawo sai ta nemi ɗakin otal ta kama. Har yanzu dai bata ga Ahmad ba, kuma bata san ta ina ma za ta fara neman sa ba. Gari ba naku ba, sannan kuma gari ba ƙarami ba. Shin ya kamata ta gudu daga doron ƙasa ta farko ta bashi? Nusi ta san tabbas zama a doron ƙasa ta farko matsala ne, hatsari ne babba. Abu mafi kyawu shine ta gudu tun ma kafin wani ya gano ta. To amma tana cikin tunanin ne ta ji an buga mata ƙofa. Nan da nan ta zaro wuƙa ta riƙe a hannunta ta kuma gyara zama cikin shiri. Waye? Ta tambaya a nitse. Bata ce a kawo mata abinci ba, balle ma ta yi tunanin masu kawo abincin ne suka dawo. Sannan kuma yanayin buga ƙofa yadda aka yi shi bai yi kama da na masu kawo abincin ba, domin yawanci buga ƙofar su zaka ji akwai ɗan alamun ladabi a ciki. Ahmad ne, in ji wata murya daga bakin ƙofa. Da farko Nusi ta fara murna, to amma daga baya sai ta yamutse fuska. Anya ma wannan ba maƙarƙashiya ba ce ba kawai ake ƙulla mata. Jin ta yi shiru sai muryar ta ƙara furtawa ta ce, mutum mutumin Ahmad ne. Na kwana biyu ina neman ki, sai jiya na ji yanayin izzaki. Har yanzu dai Nusi bata gamsu ba. Ina Babara? Ta tambaye shi. Babara baya tare da mu, tun dai sanda na tura shi ya kula da sashen Ekwatora. Ya ƙara turo wani saƙon ne banda wanda ya turo a baya. Mutumin ya yi shiru jin tambayar da Nusi ta ƙara yi masa. Ya san tabbas Nusi gwada shi take yi, to amma kuma a ƙwaƙwalwarsa Babara bai taɓa turo saƙo ba tun dai sanda aka tura shi sashen Ekwatora. A hankali ya buɗe baki ya ce, Babara bai taɓa turo saƙo ba tun da ya tafi. Ko da Nusi ta ji haka sai farin ciki ya rufe ta. Ta san tabbas babu yadda za a yi wani ya san amsar wannan tambaya idan ba Ahmad ba, ko kuma dai wanda suke tare da shi. Ta buɗe ƙofa da sauri ta ja Ahmad ciki sannan ta rufe ƙofar. Duk da ta san mutum mutumi ne, amma sai da ta rungume shi cikin farin ciki. Ina Ahmad, me ya faru? Yana lafiya? Yaya ciwukan jikinsa da ya samu a yaƙi? Ya warke, ya dawo daidai? Jerin tambayoyi suka fara gudana tun ma kafin mutum mutumin ya samu ya zauna. Shugaba Ahmad yana lafiya, in ji mutum mutum. A halin yanzu ban san inda yake ba, amma ya bani saƙo na isar miki. Nusi ta gyara zama. Duk wata gajiya da take ji ta kauce, hatta hatsarin da take ji na zama a doron ƙasa ta farko ya ɓace daga ranta. Ahmad shi kaɗai yake saka mata irin wannan yanayi ta ji shi a cikin ranta da wata irin nutsuwa a cikin wannan duniya. To, a daidai wannan lokaci da Ahmad ya ƙaraso wajen Nusi, akwai wani Ahmad ɗin wanda shi kuma aikinsa kawai yawon buɗe ido. Kusan kowa ya yarda da cewa doron ƙasa ta farko shine ƙololuwar kyawun duniya. Ahmad bai taɓa samun damar ganin yadda wannan duniya take ba, ko da kuwa a littafi ne, domin dai za ka iya cewa duk wani al'amari da ya shafi doron ƙasa ta farko abu ne wanda ake killace shi kuma ba a bari ya zo idanu ko kuma kunnen mutane gama gari. Saboda haka tabbas Ahmad ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin amfani da wannan dama ya dai zaga gari ya buɗe idanuwansa. Doron ƙasa ta farko yana da shiyoyi guda huɗu: gabas, yamma, kudu da arewa. A cikin wannan shiyoyi akwai manyan ƙasashe guda 10 wanda dukansu suke ƙarƙashin sarakuna 10 na Ashura. Akwai ƙananan garuruwa wanda suke ƙarƙashin manyan rassan ƙabilun Ururu, irin rassa irin su Bayajidda, wanda dai ba sa cikin Ashura, to amma kuma kowa ya yarda da girmansu a cikin wannan ƙabila ta Ururu. Sai dai kuma ire-iren wannan rassa ba su da yawa. Duk ƙasar da Ahmad ya je sai ya ci abinci ya zagaya kafin ya wuce ta gabanta. Dogayen gine-gine ne wanda aka gina da yeni, sannan kuma aka yi musu ado da duwatsu masu haske suke ta shiga idanunsa. Abin mamaki shine kowane gari haka yake. Babu wani waje mara kyawu a doron ƙasa ta farko. Dukkan ƙasar ta ginu ginuwa matuƙa, kwata-kwata ba kamar doron ƙasashen ƙasa ba. Kogi ko da a daji yake za ka ga akwai masu kula da shi, sannan kuma ruwan kogin za ka samu garai-garai ne, ya ƙawawa, ya yi kyawun gaske ta yadda duk girman kogi sai ka samu cewa kana hango ƙasansa da kifayen da ke yawo a ciki. Rana uku da ke sararin samaniya kuma sun zamo kamar wasu manyan fitilu da ke haska ko'ina, babu abin da ba a gani tartar. Tabbas doron ƙasa ta farko fa ya yalwata ya kuma yi ƙawa. Ga shi ba su da yawa sosai idan aka kwatanta su da doron ƙasashen ƙasa, amma kuma girman gine-ginensu sun ma fi na ƙasan girma nesa ba kusa. Ahmad ya kurɓi lemon da ke cikin kofin da ke hannunsa, yana kallon dogon ginin bankin da ke kusa da shi ta cikin gilashi. Wannan gini dai hawa 20 ne, rabinsa an gina shi da sinadarin yeni zalla, rabi kuma an gina shi da gilashi mai kaurin gaske. Shin akwai banki a doron ƙasashen ƙasa mai zaman kansa kuwa? Ahmad ya girgiza kai, irin wannan dai da yake gani a halin yanzu tabbas babu shi. Mutane masu baƙaƙen idanu suna yawo ko'ina cikin harkokinsu irin na yau da kullum kamar dai kowane bil'adama. Wasu suna lilo a sama da fuka-fiki, wasu kuma suna yawo ne suna wasan ganin gaibu da dai idanunsu wanda dama aka halitta da al'amari irin na gaibu. Wasu kuma suna yawo a kan tituna, kowa dai yana abin da ya shafe shi. Abin mamaki shine titunan wannan ƙasa fa a shimfiɗe suke da tsayin gaske. An gina su da duwatsu masu haske, kusan.
Duk wani gari ko ƙauye akwai titin da zai kai ka har can ba tare da ka fara tafiya akan titi ba ka ga ya tsaya, balantana ma kuma a ce babu titi. A wannan lokaci sai Ahmad ya tsinci kansa yana cikin tunani, wai shin anya kuwa doron ƙasa ta farko a haɗe yake da sauran duniyoyin ƙasa? Bambancin fa ya bayyana bayyana irin ta fili. Nawa za ka kai ni gari na gaba? Ahmad ya tambayi wani mai keken doki bayan ya fito daga wajen da yake ya ci abinci. Reputation 150, mai keken dokin ya gaya masa. Ahmad ya haɗe gira, kuɗin ya yi yawa da yawa. Keke na mai tashi sama ne, in ji direba ganin Ahmad yana ɓata rai. A sama za mu je hankali kwance ba tare da mun bi ta ƙasa ba. Idanun Ahmad suka yi haske jin wannan batu. Ya ga irin wannan keken dokin mai tashi sama ɗazu-ɗazu. Bai yi tunanin zai same shi cikin sauƙi ba, saboda haka cikin murna ya ɗane, mu je zuwa. Shi kuma direban ya zaburi dawakan suka fara gudu. Babu jimawa sai fuka-fiki ya bayyana a bayan dawakan suka tashi sama da keken dokin da Ahmad yake ciki. Tun Ahmad yana hango gidaje har sai da hadari ya fara kewaye su. Abin mamaki, iska ba ta damunsa ko kaɗan. To wai me yasa babu irin wannan ne a ƙasashen ƙasa? Shin anya ko babu son kai a cikin wannan rabo? Ahmadu mutum mutumi ya ja dogon numfashi tare da girgiza kai. Tabbas ƙawar ta ƙawata kuma kyawun ya kyawawa. A daidai wannan lokaci kuma wani Ahmad ɗin ne ya bayyana a jami'ar Ururu da ke doron ƙasa ta farko. Akwai doguwar takarda a hannunsa, dukkan dai wanda ya wuce sai wannan Ahmad ɗin ya bi shi da gudu ya tare shi ya kuma tambaye shi. Ya kai ɗalibin ilimi, taimaka min na cike wannan takarda. Me kake tunani akan Ariyan Wilberforce da tsohuwar daular Wilberforce? Da dama kawai ɗauke kai suke yi ba tare da sun ba shi amsa ba. Wasu kuma sai kaga sun tsaya sun ba shi amsa. Daga cikin irin amsoshin da Ahmad ya samu sun haɗa da Wilberforce, Arion, waye ya damu da su? Arion ai ƙaryar izza ya yi, bai tashi sanin matsayinsa ba sai da ya fuskanci babban sarki Kuyuri Sa'ai. To ai daman ka san kamar raƙumi ne a cikin jakai. A kullum raƙumin nan gani yake yi yana da ƙwazo da ƙoƙari, amma da zarar an jefa shi cikin mutane sai ya gano fa asalinsa shi fa bai fa kai inda yake tunanin ya kai ba. Ƙabilar Wilberforce ai shirme ce kawai. Kaɗan daga cikinsu sun gano haka sun kuma haɗa kai da gidan Ururu. Jininmu shi ne ya sa suka yi nasara a wannan rayuwa. Ni ina ganin ƙabilar Wilberforce sun yi zamaninsu sun gama. A wancan lokaci sun yi shagalinsu sun kuma yi irin ƙarfinsu. To amma a yanzu sun kau, lokacinsu ya riga ya wuce. Idan ban da mutane irin su marigayi Sarki Uzunu da suka auri 'yan ƙabilar Wilberforce, da tuni ma an manta da sunan ƙabila. Wilberforce kuma, mutanen da ba sa iya ganin gaibu, me amfanin rayuwa irin tasu, rayuwa ta makafi? Kai yanzu har za ka ɓata lokacinka akan wani bincike akan wani gidan Wilberforce? Ga bincike nan da yawa masu muhimmanci, malam abokina, ka zo ka samu takarda da za ka yi bincike akan Ashura. Me ya kai ka ɗauko wannan bincike akan wani tsohon wani gidan Wilberforce? To, wannan dai su ne amsoshi da Ahmad ya samu. Hakan dai ya wanzu yana rubuta irin wannan amsoshi yana kuma ajiyewa kamar ɗalibi mai neman ilimi. A haka dai wannan mutum-mutumi ya ɗauki tsawon lokaci yana bi daga makaranta zuwa makaranta, daga layi zuwa layi, daga unguwa zuwa unguwa, daga gari zuwa gari. Yana tara ra'ayoyika na wannan ƙabila ta Ururu akan tsohuwar daular da ta je ƙasa ta Wilberforce. To a yayin da wannan Ahmad ɗin ya shagala da bincike a jami'a, wani Ahmad ɗin kuma yana zaune yana shan shayi a gidan shan shayi. Ƙatoton waje ne wanda aka gina har da bene Ahmad yana zaune a hawa na biyu. Ta cikin gilashin da ya kewaye gurin yana hango fadar babban sarki Kuyuri Sa'ai guda biyu, ɗaya a gine a kan doron ƙasa, ɗaya kuma a samanta a kan gajimare tana lilo. Da dama sun saba ganin wannan fada tana lilo a sama, saboda haka babu wanda ya damu, wanda har za ka ga wani ma ya kai ga ya ƙura mata ido. To amma Ahmad ya fi awa guda yana kallonta ya kuma kasa ƙoshi. Dogayen gine-gine ne na sinadarin yeni zalla har guda 10. Sinadarin yeni ya fi sinadarin ƙarfe da kuma tubali nauyi. Saboda haka abin mamaki ne yadda sinadarin yake lilo a kan iska. Wasu sassan fadar sun ɓuya a cikin gajimare, to amma duk da haka ƙawa da ikon da ke cikin fadar yana bayyane. Armanose, in ji mutumin da ke zaune a kujerar da ke kallon Ahmad. An ce fa idan kana kallon fadar can babban sarki yana ji a jikinsa. Muryar mutumin a cike take da tsoro da firgici. Yana so ya gudu, to amma ikonsa bai kai ya yi hakan ba. Ha, da gaske? In ji Ahmad yana murmushi. Dama kuwa so nake na ga babban sarki, kaga idan zai ganni kaga ai shi kenan. Ganin kallon da yake yi masa ya sa mutumin ya fara karkarwa. Armanose, ba na nufin raini, abin da kawai nake nufi shi ne. Ahmad ya ɗaga masa hannu. Gaya min Datsal Ururu, me alaƙarka da Dul Ururu da kuma aikin da kake yi a fadar babban sarki Kuyuri Sa'ai? Armanose, kakana shi ne abokin ɗansa, ba ni da wata alaƙa da shi, kuma ban taɓa zagin gidan Wilberforce ba tun da nake. Fada kuwa shara kawai nake zuwa yi. Ni ɗin Armanose, ni ɗin ba kowan kowa ba ne, banza ne a banza. Ha? Ya aka ka san Armanose da gidan Wilberforce ya fito? Datsal ya yi kalar tausayi kamar zai fashe da kuka. Sau wajen 30 kenan Ahmad yana gaya masa cewa daga gidan Wilberforce yake, to amma kuma yanzu yana so ya nuna bai ma faɗa ba. Ka yi haƙuri mai girma Armanose. Kuskure na yi, tabbas ba daga gidan Wilberforce kake ba, ban yi magana ba ma bakina ne a haka. Ta kuma daga gidan Wilberforce nake. Ahmad ya haɗe gira kamar yana zargin mutumin da ɓoye gaskiya. Jin haka sai kawai Datsal ya fara hawaye. Ahmad kawai cin zalinsa yake yi. Ga shi kuma babban abin takaicin shi ɗin ba shi da ikon yin ƙorafi. Datsal ya juya gefe ya kalli mutanen da ke gurin suna cin abinci. Dukansu suna jin mai Ahmad yake cewa, to amma babu wanda ya isa ya ji. Kunnuwansu dai suna ɗaukar batun, amma kuma ƙwaƙwalwarsu ba ta iya fassara shi. Ba fa don komai ba sai don Ahmad ya hana. Dole suna ji suna gani, haka suka mai da kansu kurame kuma bebaye, ba sa gani kuma ba sa ji. Kai, ba na ce ka daina kallon su ba, in ji Ahmad ya girgiza kai cikin takaici. Zan yafe maka dukkan kurakuranka. To amma ina so ka taimake ni na shiga fadar can da ke sama. Na san a nan kake aiki. Idan ka taimake ni na shiga ciki na kashe babban sarki Kuyuri Sa'ai, to zan ‘yanta ka. Idan kuwa ba haka ba, to muna tare da kai har tsawon zamani. Ahmad yana rufe baki, Datsal ya zube a ƙasa a sume. Kalmar za a kashe babban sarki Kuyuri Sa'ai ta fi ƙarfin kansa, lamarin da ya sa nan take kan nasa ya yi tsawa. Ahmad ya girgiza kai tare da jan dogon numfashi. Akwai ruwa a kan teburin da suke cin abincin, saboda haka ya ɗauka ya yayyafa wa Datsal yana jiran sa ya farfaɗo. Ba don komai ba, saboda dai Ahmad da gaske yake kuma ya shirya tabbas dole ko ma ta halin ƙaƙani sai ya shiga fadar babban sarki Kuyuri Sa'ai a wannan zamanin.
Domin dai Ahmad yana ganin cewa ba ƙaramar asara ba ce ya shigo doron ƙasa na farko ya kuma fita ba tare da ya shiga wannan fada ba, ya kuma yi amfani da damarsa. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 6, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.